ba ka da littafai ingantattu wanda su waɗannan inganci. Baka ce ba kuskure ba, ba littafin da ba kuskure sai Alqur'ani. Duk littafin da gani, aballahu an yutimma illa kitabahu, haka Imam Shafi ya faɗa. Littafin Allah kadai shine la yatihi al-batil min bayni yadayhi wala min khalfihi. Amma duk wani littafi da ka sani da wani mutum ya rubuta, kowaye shi, akwai kuskure. Da haka cewa Bukhari ingantacce, Muslim ingantacce, ba yana nufin ba kuskure a ciki ba. Amma mai malamai suka ce kurakuransu da suka yi, to idan ana ba da maki bai buka ce kuskuren kaso 10 ne cikin 100 ba, da aka 90 sun yi daidai, kaga ka ce mafi inganci ne, ba laifi. To sai aka zo aka rushe ma Bukhari, aka rushe Muslim, Imam Ahmad ba ƙyale shi ba, Muslim da Imam Ahmad, aka rushe duk sauran malamai, domin in ka rushe Bukhari ka rushe Muslim.
To, na'am. Mun ji. Na'am. Na'am.
A maimaita shi, Sarki Zaki. Eh, a maimaita.
Aha, Ka ƙara Okay.
A maimaita.
Yewa annabi ƙarya, Muslim makaryaci ne. Kai kuma a sunna ba ka da littafai ingantattu wanda suka bi waɗannan inganci. Baka ce ba kuskure ba, ba littafin da ba kuskure sai Alqur'ani. Duk littafin da gani, aballahu an yutimma illa kitabahu, haka Imam Shafi ya faɗa. Littafin Allah kadai shine la yatihi al-batil min bayni yadayhi wala min khalfihi. Amma duk wani littafi da ka sani da wani mutum ya rubuta, kowaye shi, akwai kuskure. Da haka cewa Bukhari ingantacce, Muslim ingantacce, ba yana nufin ba kuskure a ciki ba. Amma mai malamai suka ce kurakuransu da suka yi, to idan ana ba da maki bai buka ce kuskuren kaso 10 ne cikin 100 ba, da aka 90 sun yi daidai, kaga ka ce mafi inganci ne, ba laifi. To sai aka zo aka rushe ma Bukhari, aka rushe Muslim, Imam Ahmad ba ƙyale shi ba, Muslim da Imam Ahmad, aka rushe duk sauran malamai, domin in ka rushe Bukhari ka rushe Muslim.
To, mun ji.
Mun ji me wannan malamin yake faɗa. Ya ce a littafin Bukhari akwai kaso 10 cikin 100 ƙarya ne. Haka ya faɗa, in na ji shi daidai. Akwai kaso 10 cikin 100 ƙarya ne a cikin Bukhari. To abin da muke tambaya, me yasa a matsayinsu na waɗanda suke dakon amanar risalar annabi, ba mu taɓa jin sun faɗi cewa a cikin Bukhari akwai kaso 10 cikin 100 duk ƙarya ne ba, sai wannan gabar da malam sarki ya fito yana wannan da'awa? Me yasa ba su taɓa ba sai a yanzu? Sa'an nan mun yarda mu tafi kaso 100, kaso 10 cikin 100. Shin dan Allah yanzu a malam sarki zaki, muƙaddara abinci ne aka ce a cikin gumin akwai, a cikin shinkafar akwai kaso 10 cikin 100 na tsakuwa. Sai na ce a bari a tsinci wannan kaso 10 a zubar a ci shinkafar lafiya lau. Da wanda ya ce a'a, a bar tsakon kwanin guda kaso 10 cikin 100 a yamutse a ci abincin da tsakuwa, wane ne mai hankali daga cikinmu? Kaga mene wanda yake da'awar cewa a ɗebe wannan kaso 10 na tsakuwa cikin 100. To don haka mun har yanzu abin buɗe yake. A ɗebe mana waɗannan, idan waɗannan hadisin da malam sarki yake kawo ba sa ciki, to ya taimaka su da suke malamai sun tabbatar da akwai kaso 10 cikin 100 na tsakon kwani, to su fitar mana da su daga cikin littafin. Su nuna mana su duniya ta ga waɗannan ƙarairayi ne aka yi wa annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Walillahi alhamdu kalas. Malam sarki bai taɓa da'awar cewa duk abin da Al-Bukhari lalatacce na ba. A'a, akwai ƙarairayi ciki, akwai abin kirki. Mu zubar da ƙarairayi mu yi aiki da abu mai kyau. Wannan shine da'awar da malam yake. To, me yasa malam ya ɗauko wannan da'awa? Lokaci yana harara. Me yasa malam ya ɗauko wannan da'awa? Akwai musiba da take fuskantar musulunci a yanzu. Sarki zaki, da na mana kilif na kilif mai lamba ta 5 daga ciki mu haska ma duniya irin musibar da take cikin littattafan nan da ake rigima kai.
Waɗanda idan ta tabbata aka bar su, to musulunci zai ruguje. Za a kai gaban da ɗanka zai fita daga musulunci, kana ji kana gani, ba abin da za ka masa. Dan na mana sarki zaki kilib na biyar.
Kowa da gyarabansa, wani Allah ya gyarbe shi matan mutane, bai zai fita ba shi ya kalli matan mutane. Fitinansa kenan, za a gan shi da kiyam da amma ya ga mace ba zai zauna lafiya ba.